صاحبي السجن أما أحدكما فيسقي ربه خمرا وأما الآخر فيصلب فتأكل الطير من رأسه. قضي الأمر الذي فيه تستفتيان. وقال للذي ظن أنه ناج منهما، وقال للذي ظن أنه ناج منهما اذكرني عند ربك فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina miƙa muku gaisuwa wanda dukkan gaisuwa da aka umarce mu mu yi shi wanda yake da lada 10 ko lada 20 ko lada 30 ko sama da kyautan da Allah ya ga dama ya baka in ka yi shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau in ban manta ba muna 21 ga watan Ramadan bayan hijiran annabinmu Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1447, wanda ya daidai da lokacin da muke karanta Alkur'ani Suratul Yusufa. Wannan Suratul Yusufa Allah ya san adadin malaman da suka karanta shi a Najeriya. Wannan Suratul Yusufa Allah ya san adadin mata da suka karanta Suratul Yusufa. A wannan Suratul Yusufa Allah ya san adadin mahaddata da suka karanta wannan Suratul Yusufa. Allah ya san adadin waɗanda suke koyan Alƙur'ani suka karanta Suratul Yusufa. Ba Najeriya ba, har ƙasashen Larabawa, har Asia, har Europe, har waɗanda suke ƙasan America, duka waɗannan suna karanta Alƙur'ani Suratul Yusuf. To Suratul Yusuf ɗin nan mun kwana a wani labari, amma ga labarin kan tsawaita labarin da yawa. Kace wai me?
Ya sahibai as-sijn.
Ya abokaina da muke cikin prison tare da ku.
Amma ahadukuma fayasqi rabbahu khamra.
Amma ɗaya daga cikin mu ɗin nan, wato ɗaya daga cikin ku ɗin nan, ku biyu da kuka min wannan tambaya, zai ci gaba da shayar da sarki wato giyarsa.
Wa amma al-akhar fayuslabu fata'kulu at-tayru min ra'sihi.
Fayuslabu, amma shi kan ɗayan na biyun za a tsire shi, wato za a tsire shi. Ai kusan tsirewa ko? Kamar yadda ake yin tsirai, tsirewa. Saboda haka za a soka wato iccen azara ta duburarsa. In an soka sai ya shigo har wuyarsa. In ya shigo har wuyarsa kuma sai a kafa itacen a rana. In ya tsaya a rana, saboda haka in kwakwalwansa ya fara rubewa, angulu, tsuntsaye masu cin naman ɗan adam zai su zo su sauka su ɗiba naman. In sun ga mutane su gudu, in babu mutane haka za su dinga ci har su dinga ci daga jikinsa. To wannan za a mishi wannan, amma bai nuna waye waye ba ko ya pointing. Amma ku wanda kuka yi tambaya ku kun san kanku. Saboda haka sai ce me?
Qudiya al-amru alladhi fihi tastaftiyan.
Wannan shine fasara mafarki da kuka tambaye ni, an riga an faɗa, ko ku ne ko ba ku ba dai an riga an faɗa kawai.
Wa qala lilladhi dhanna annahu najin minhuma dhkurni inda rabbik.
Ayya.
Fa'ansahu ash-shaytanu dhikra rabbih falabitha fi as-sijni bid'a sinin. وقال للذي ظن أنه ناج منهما.
Lokacin da Annabi Yusuf ya gane cewa wannan ɗaya daga cikin nan shine zai tsira, to sai Annabi Yusuf ya matso kusa da shi. Yanzu yana so ya yi magana, ya bashi wani saƙo. Saƙon da zai bashi, ga abin da ya gaya masa. Ya ce masa, wane, idan ka fita,
اذكرني عند ربك.
Ka ambace ni, ka tuna, ka faɗa ma Rayyanu binu Walidu binu Rayya, Walidu binu Rayyanu binu Waliki binu Ambaliki. Wancan ya rasu. Walidu binu Rayyanu binu Waliki ya mutu, Kitifir ya mutu, Zaliya tana nan, mata shidan nan suna nan, mata 34 ba wanda ta mutu, amma duka sauran mazajen duk sun mutu. Sarki ya mutu, amma jatuman sarkin, jatuman Rayyanu bin Waliki bin Ambaliki, wato jatuman Walidu din tana nan, ita ce kuma matan Rayyanu bin Waliki bin Ambaliki, ita tana nan da ranta. Zalika matan Kitifir tana nan da ranta. Mata 40 ɗin nan duk suna nan da ransu, amma mazajensu galibi duk sun mutu. Saboda haka to sai Yusuf yake ba da saƙo, ya ce tunda an kafa sabon sarki, kaga sarki zai zo da sabon dokoki, kuma kaga yaro ne, social, zai fito da irin ɗabi'o'insa, zai zama ba zai zama akwai, zai yi updating ko menene abin da ake cewa, zai sabunta masarautan, zai fito da sabbin abubuwa. In akwai takura takura a masarautan, shi zai kawo sassauci. In akwai rashin mutunci, wato ba girmama, wato akwai azabtarwa, shi zai kawo sassauci. Kaga wani ɓangare kila sai daina azabtarwa. Kun gane? Sai ya ce, to idan ka fita, ka ambace ni wajen uban ɗakinka. Shine wannan inda rabbik ɗin, wajen uban ɗakinsa ka ambace ni. Wasu malamai sun yi magana a nan, sun ce waɗannan mutanen Annabi Yusuf ya kira su da wa'azi domin su musulunta, tunda wannan zai mutu, ya mutu da imani, shi yasa ya kira su akan musulunci. Amma wannan da zai tsira a wajen sarkin nan, suka ce ya musulunta. Saboda haka to in ka je wajen sarki, ka gaya ma sarki, ka ce mashi akwai wani yaro wanda aka ajiye shi, ko wani mutum ko wani an ajiye shi a cikin prison, ya daɗe a cikin wannan prison ɗin, ya zauna shekaru masu yawa, amma ka ambace shi, ka faɗa ma sarkin nan, wala Allah za a yi bincike, a ɗauko fayil ɗin shi a duba, a ƙila zama daga cikin mutane wanda in an gane gaskiyar labari a sake shi. Amma na baka labari na, ni ban yi laifi ba, ban yi komai ba, ni haka Allah ya yi ni. Babana da ya so ni, sanda 'yan uwana suka zo suka ɗauke ni, ma'ana suka je suka jefa ni a rijiya. Lokacin da yar babana Fa'iƙa, ita ma da ta so ni, sanda aka zo aka ɗauki bel ɗin annabta, aka yi sharri, aka ce bel ɗin annabta, an sace bel ɗin annabta, tana ɗaura mini. Saboda shi Annabi Yaqubu, a can gaba zan muku wani bayani. Saboda haka sai ya ce, to kaga ni haka Allah ya yi mini. Wannan ga sarki Kitifir ya so ni, ya ce a girmama ni wurin zama, an kawo ni, ga masifan da matan ta zo ta jefa ni, ban da laifi. Amma tun da kai ka sani, in ka je wajen sarki, uban ɗakinka, uban gidanka, ka gaya masa, ka laburta mishi akwai wani wanda yake cikin wannan waje, yana da buƙatan a dube shi, wato a kalle shi. To har waɗansu sun kawo maganganu na malamai, amma malaman hadisi sun ce wa fihi da, wato yana da rauni magana cewa Annabi Yusuf wai ya aiki wannan mutumin, da ya yi shiru ya bari bai aiki wani ba, to da Allah zai fitar da shi washe gari ko kuma kwana 3 zai fita. To amma tun da ya faɗa ma wani, bai dogara da Allah ba, ya faɗa ma wani, to don haka dalilin haka ne Annabi Yusuf ya zauna a dalilin wannan shekara 9 ko 10 bai fita a cikin prison ɗin ba. Kuna jin magana nan da kyau? Saboda haka to suka ce wannan hadisin, masu ilimin hadisi suka ce hadisin yana da rauni. To kenan abin da nake so na gaya muku, to yanzu yana faɗan saƙo ga su su biyu yana gaya masa ko, tunda wancan kan ya san zai mutu, ai kaga ba wani saƙon da za a bashi, ko ba ka ba?
Menene kace?
فأنساه الشيطان ذكر ربه.
Bayan 3 days, wato kwana 3, sai aka zo aka ce wannan ɗin ya fito, wanda zai shayar da sarki giya. Aka ce an yi bincike, an gane bai da komai, ashe waɗansu ne suka shirya suna so su sa ma sarki poison. A wannan waje ma malamai suka ce idan kana da wanda suke ciyar da kai abinci kana shakkansu, to idan sun kawo abinci ku ci tare da su. In suka ce ha ha mun ƙoshi ranka daɗe ba komai, ce ah zo mu ci. Ka yi hikima ma ka zuba mishi, ko kuma ka ce ɗiba ɗiba ka ci, bari in gama waya. Kana waya kana kallon shi yana ci, in ka ga ya ci ya ce eh, to ka tsallake, ka tsallake. Amma ya lamushe ya yi shiru ba komai, to kaɗan ba da awa ɗaya, komin yunwan da kake ji, kaɗan samu wani apple ko wani abu, wani ko abu vegetarian, wani abu da yaka kaɗan ci shi kawai, ba wani komai. Saboda mai kawo maka abinci ba ƙaramin mutum ba ne, ka girmama shi. Ko matanka da take kawo maka abinci ka girmama ta. Shine a tarihin duniya in ana so a kashe mutum da wuri, ana kashe shi ne ta hanyar abinci ko ta hanyar mata ko ta hanyar makusantansa. Saboda in ba a yadda ba ka yadda da ko da kana da security, akwai makusantanka wanda security su ba aikinsu ba ne. Dole za su barka ka sha iska da matanka, dole za su barka ka sha iska da amininka. To wani ana haɗawa ne ta wajen amini in yana son duniya, ko mata mai son duniya. To da wannan ne malamai suka ce kar mata ta je gidan boka. Idan ta je gidan boka aka gane tana zuwa, ita kwastoma na boka ne, to ta wajen bokan za a ce ga magani ka bata, ka ce mata wannan magani in ta yi amfani da shi mijinta zai bi ta kamar yadda kare yake bin ubangidansa. To daga nan in ta je, ita ba ta yi niyyar ta kashe mijinta ba, to poison da aka bata nan in ta saka ma mijin sai ya ci, su kuma sun yi amfani da wannan dama sai ya ci mijin sai ya mutu. To don haka sai suka ce to ta dinga hankali kada mace ta je wajen boka. Kun gane ko? Dalili na ɗaya kenan. Dalili na biyu, yanzu Yusuf ya zo wajen shi yana gaya masa, ya ce me?
فأنساه الشيطان ذكر ربه.
Sai shaidan ya mantar da wannan mutumin, ya fita ya ci gaba da shayar da sarki giya, yana bashi abinci, yana bashi abun sha, dukkan abubuwan na matsewa na kayan ruwa, wato yana bashi yana shayarwa. Abun da lokacin da sarkin nan wannan mutumin ya tuna, ranar da wannan mutumin zai tuna wannan, an samu shekara 9 ko shekara 10, haka waɗansu malamai suka ce. To sai shi wannan sarki Walidu binu Rayyanu binu Waliki binu Ambaliki, na ce muku baban shi ya rasu ya karɓa. To kuma sun yi abokantaka lokacin a fada tare da Annabi Yusufa. Kuna gane karatun? Sai sarkin ya mafarkin farko, sai ya mafarki, sai ya ga na wannan kogin Nil ɗin, ba na irga muku ba, na ce muku Nil ta shiga, akwai Nil a Sudan ko akwai Nil a Egypt, ba na gaya muku ba? To wannan Nil ɗin, sarkin yana kwance yana bacci, kawai sai ya ga wata irin ƙattin shanu, ƙosasshun shanu guda bakwai. Sai ga kuma daga wannan kogin Nil ɗin suna fitowa, sai ya ga kuma ramammun shanu guda bakwai, su ma sun fito duka daga Nil ɗin. Madadin ƙosashu su cinye ramammu, sai ramammu sai suna cinye ƙosashu. Sai ya tara bokayen nan. Ai bai karɓi addini ba tunda Yusuf bai fito ba tukuna, yana kan addinin babansa, ko ba haka ba ne? Sai ya tara bokaye, sai ce bokayen nan ku bani amsa, gashi na yi mafarki, wannan mafarkin na yi, ina so ku bani wannan amsa wannan mafarki. Yau ne gobe ne? Sai suka ce mashi ai sanyin asuba ne. Allah bai ranka daɗe, ai sanyin asuba ne, da ka ruhu kawai da bargo da ba komai kawai. Sanyin asuba ne dan da ke ga kawai shine kawai kaji kake ganin kaman wani abu, amma ba wani abu. Yace ni ina jin ya tayar min da zuciya na, ma'ana yana tayar min da hankali, ko yaushe in na zauna sai in tuna mafarkin. Ku bani kai ku je makwabta, ƙasashe da suke makwabta da mu, a je a nemo expert wanda suka iya fassara mafarki, ko su bani fassarar wannan mafarki. Aka je aka ɗibo su, suma suka zo suka ce kai me kuka gaya masa? Sai suka tambayi na farkon, me kuka gaya masa? Ka san in zaka zo gidan boka Shi wanda yake raka ka zai kwastoman bokan shine zai dinga buga cikinka. Sai ka ce, "To kai yanzu zaka je wannan gidan, a shi zaka ji labari, eh, ai aiki su kaman yankan wuka. To ni ba wani aiki ma zai mini ba, ni wallahi kawai mijina ne nake so in sa kanshi a cikin hamatana ko a tulu in dinga dan buga kanshi kwan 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 don hana shi aure." Kaga ya samu satan amsa ko? Da ya zo wajen bokan sai ya ce ma bokan, ita ba wani ma damuwa ba ne take so, ita kawai a mijinta ne. Kaga bai gama faɗan maganan ba, to boka zai ce, "Dakata, na sani." Wani comedy da na gani suka saka abun dariya, boka yana zuwa wajen, comedy ne, yana zuwa, ya zo wajen shi ya ce, sai ya zo wajen bokan, sai bokan ya ce, "Dakata, na san abin da ya kawo ka, matsaloli ka duk an gaya mini, na sani." Sai ce, "Boka, ba wannan ba ne, babanka ya mutu." Ya ce, "Allah, subhanallahi." Kaga da ya san gaibu, to ai da ya san baban shi ya mutu. Allah ya muku albarka. Saboda haka sai Annabi Yusufa, sai shi wannan da ya gaya masa ya je ya gaya ma sarkin. To sarkin kuma ya je ci gaba da harkokinsa. Sarkin sai ya yi mafarki ga shanu ya cinye wannan. To sai da suka ce miki sanyin asuba, sai sarki ya daina magana, amma abun yana cinsa, yana damunsa a zuciya. Sai aka samu sun ce wata 6, wata 6 ko shekara guda, sai sake yin mafarki the same, amma mafarkin da ya yi na biyu sai ga zangarniya na kayan gona ya fita, ya nuna, ya yi kyau zangarniya, amma kuma nan ga karmami, karmamin nan sai ya fi wannan mai zangarniya mai amfani, sai ya fi. Ai karmami kan ai dabbobi ne suke ci. Karmami da Hausa ɗalibai shine idan aka yi noma wanda bai fitar da 'ya'ya a jiki ba, shine ake kiran shi karmami. Mu lokacin da muke yara har su karan abun nan kaɗan, karan takanda muna zuwa mu karya mu sha. Shi yasa in baka yi old school ba, ba za ka gane ba. Yanzu na ce muku takanda, sai old school ne za su gane. Akwai liƙo, kara sai mu fafe, sai mu hura shi liƙo. Ba wannan ba, duk yarantaka duk mun yi wannan. To wannan za a faɗa ne don yara su gane, saboda a gane. To karmami shine wanda bai da zangarniya a jiki. Takadda kuma shine kara wanda ake karya mai zaƙi, rake fi sabilillahi. Kun gane? Yawwa. To saboda haka sai shi wannan sarkin ya sake yi mafarki bayan wata 6 ko wata abin da sai sake tara su. Ya ce lalle duk yadda za a yi a nemo wannan fasar mafarkin wannan na zangarniya. Sai suka sake cewa ai sanyin asuba ne. Sai ya ce a'a, ya ce to in ba ku nemo fasarar wannan mafarki ba, bokaye da kuke fada duk za mu kore ku, subsidin da muke baku za mu cire, wanda tallafi da muke baku na gwamnati za mu cire, kuma za mu cire ku daga fada, sai ku san ta kanku, sai dai ku riƙe kanku, amma masarauta ba za ta riƙe ku ba. Ta riƙe ku ga bukatanta, ba ku biya mata buƙata ba, to me amfanin ku? Don haka za mu cire ku, ba ku da amfani. Saboda haka yayi caji, yayi zafi. To lokacin da ya ce dole sai an nemo nan, karab wa'adi ya yi, sai wannan sai ya tuna bayan da ya ga bokayen sun matsa, domin bokayen nan za su iya hallaka shi. Da ya ga bokayen nan sun dan matsa, sai ce, "Ranka ya daɗe, inda za ka yadda a aike ni prison, akwai wani wanda muka zauna da shi, ni ma ya fasara min ya iya fasara mafarki, kuma yana ta bamu labarin abincin da yake cikin in za a zo da shi." Sarki ya ce, "Akwai a garin nan?" Ya ce, "Kwarai kuwa." Ya ce, "To ina yake?" Ya ce, "Eh, yana prison, amma yanzu a wani prison?" Ya ce, "A prison kaza ne." To sai sarki ya yi rubutu. Kaga dole zai yi rubutu. In ya yi rubutu, a samu abun nan, letter headed na presidency, wato na fadar shugaban kasa. Aka yi a buga stamp na fadar shugaban kasa, Walidu bin Rayyanu bin Waliki bin Ambaliki, bam, a buga tambari. Sai a samu mutane daga fadar shugaban kasa, sai a haɗa su da wannan mutumin, shine zai nuna. Kun gane? Sai a je a ba ma chief order, wato shine shugaban ma'aikatan wurin prison din, don bayan da za a yi releasing nashi dole sai da izini. Aka je aka ba ma shi shugaban, shugaban ya gani ya umurta wanda suke kula da wanda suke night duty da wanda suke kaza, aka tara su. Shugaban kasa ya aiko sako, duk mutanen da suke kasan shugaban kasa, yanzu duk mutanen da suke Najeriya suna kasan shugaban kasa ne. Kun gane ko? Saboda haka mulki yana da daɗi.
In an bi dokokin Allah har lahira zaka ji daɗi, amma in baka bi dokokin Allah ba wahala ne mulki. Kun gane ko? Saboda haka Allah ya taimaki masu mulki su yi mana adalci. To abu na gaba, sai Annabi Yusufa sai ya ce to ka je ka gaya mishi. To shine Allah yake ɗauko mana faifayin, ga faifayin.
فلبث في السجن بضع سنين.
To tunda wannan Allah ya manta, wato shaidan ya mantar da shi, dalilin haka Annabi Yusuf ya zauna shekara 9 ko shekara 10.
وقال الملك إني أرى سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات.
Ayya. Na'am.
يا أيها الملأ أفتوني في رؤياي إن كنتم للرؤيا تعبرون.
Allah sarki.
وقال الملك
Wato sai sarki ya ce
إني أرى سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف.
Na gani a cikin barci da daddare, na ga wato shanaye ramammu suna haɗe ƙosasshun shanaye.
وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات.
To a Hausan masu shanu, ramammun shanu wato ana kira su gambaye. Kun gane ko?
Na'am.
Gambaye su ne waɗansu zaka ga in mutum yana koyan kiwo zai je ya sayo ramammu, a musu injection, a musu allura, a ba su maganin tsutsotsin ciki can a nan yan kiwon su su dan farfado sai su tafi. To galibi idan shanu ya tsufa shi ma sai ya dawo kuma sai ya koma ɗaya sai ya zama tsoho. Shi yasa mace lokacin da take samartaka ta bi dokokin Allah, in ta biya sharholiyar duniya tana girma tana ƙara motsewa ne, tana girma tana ƙara komawa baya ne, kyanta zai dinga raguwa, shape ɗinta zai dinga raguwa, fiskanta kyanta zai dinga, tun tana kallon fiskanta a madubi ya ciccika, ana nan ana nan fiskanta zai fara lotsewa, ana nan ana nan fiskanta zai fara tattarewa. Amma duk matan da take yarinya in aka nuna hotonta za ku ganta a cike take, ina fata an gane.
Na'am.
Saboda haka ana nan ana nan shape da take gadara da shi ta sa fitted, tana ganin duniya na falfalata, ta ci mutuncin kowa, ta ci mutuncin wanda take so, ta ci mutuncin malamin da take so, ta ci mutuncin mijin da take so, ta ci mutuncin 'yan anguwa, tana ganin don duniya na falfala mata. To ku irga mata kwanaki kaɗan, in dai mace ne karkonta bai da yawa. Yanzu idan zaki haifi yaro namiji da na mace, in aka haife su, in kuka yi sa'a, idan kika tashi sa'anki za ki ga shi zai ganki kin tsufa, ke za ki riga shi girma. Duk yawanci za ku ga a tarihi mutumin da zai auri mata galibi mafi yawa matan ya fi ta shekara. Ana samun wanda take fi shi, amma mafi yawa maza suna auren matan da sun fi ta shekara ne. Ina fata an gane. To wannan kuma sai mun zo fage za mu dan buɗe ilimi. To yanzu mu je mu ji me yake faruwa.
وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات.
Ga wani ainihin zangarniya ya fita ya yi ‘ya'ya, masha Allah, yana jiran girbi, sai kuma ga wani wato karmami shi kuma gashi nan shi kuma ya fito, amma kuma wannan karmamin ya danne wato mai zangarniya ɗin.
يا أيها الملأ أفتوني في رؤياي.
Ya mashawarta na, ku bani fassaran wannan mafarki ɗin nan.
إن كنتم للرؤيا تعبرون.
In dai kun kasance kun san fassarar mafarki, kuna fassarawa kamar yadda kuke fassara ma babana lokacin da yake mulki, ko lokacin da kuke fassara masa lokacin da yake ainihin wato shugabanci a nan ƙasa, to in dai kun sani, to ni yanzu ni ne ke kan kujera, to ni ma ku fassara mini wannan mafarki ɗin.
قالوا أضغاث أحلام وما نحن بتأويل الأحلام بعالمين.
Suka ce wannan ai sanyin asuba ne, yan ka daɗe kawai da ka ja bargo ka rufe kawai, ba komai ba ne wannan abaghathul halal, wato irin sanyin asuban nan ne. Ka sanyin asuba, in ka ji mafarki sanyin asuba ɗaya ko kai tusa kwit ba ruwanka kawai, shikenan sanyin asuba ne. Shaidan ma inda aka ba mu labari, manzo Allah ya ce in ya ji ana so lokacin gab lokacin kusan sallan asuban nan zaka samu rahaman Allah, Bacci ya fi daɗi. Sai ka ga wani ya juya haka, wata ma cingam take ci. Tana a baccin, sai ga ta ɗan juya, sai ka ga ba cingam ne a bakinta ba, haka kawai tana irin ɗin nan, tana cin abin nan, tana cin yawun bacci. Kun gane ko? Sai a juya a cigaba da bacci, kuma sai a dunkulu kuma shaidan yana hura ka, ci gaba da bacci, duniyan nan akwai daɗi, akwai kabari. Aka tuna kwanciyar kabari? Ku tuna fa, a kabari in an kwantar da mutum fa, ko idan ko ba azaba, gefe ɗaya ake kwantar da mutum. Da ko ba azaba ma, kwanciya gefe ɗaya ma azaba ne. Yanzu kin san adadin juyawa da kike yi in kina bacci? Ki juya ta nan, ki juya ta nan, waye ke juya ki? Ba ki sani ba. Allah ya muku albarka. Ga tambaya.
Na'am.
Wa za ta gaya mini cewa wani sahabi ne Allah ya kira sunan shi a cikin Alƙur'ani, tana da kyautar turmin atamfa? Wani sahabi ne daga cikin sahabban manzon Allah aka kira sunan shi? Bari mu ɗauka daga nan. Bari mu ɗauka, a tsaya. Bari mu ɗauka daga wannan. Tashi ki faɗa. Wancan ke, tashi ki faɗa, sai kin tashi. A takbir. Ku bata. Zaid bin Sabit, Zaid bin Haris, Zaid bin Muhammad da aka saukar da tabanni. Ga wannan ta samu
Guaranteed real wax.
Guarantee Real wax.
Real wax.
An bata, Allah ya mata albarka, Allah ya ƙara mata lodi lodi na ilimi tafi mu. Allah ya mata albarka. A ƙara ɗaya. Ga tambaya. Wa zai gaya mana? Kai. Wa zai gaya mana wace mace ne aka ɗaura aurenta a sama, mala'iku aka ɗaura, ba a Najeriya ba, ba a Saudiya ba, ba a Afirka ba, ba a Europe ba, ba a America ba, a sama, sama'u duniya aka ɗaura aurenta? Wa za ta faɗa? A'a, ku tsaya. Ga wata yarinya, ga wata yarinya, ga wata yarinya.
Allah.
Allah, a takbir. Zo ki karɓi 2000. Ga, bari a bata 2000. Wannan yarinyar ta yi ƙoƙari. Zai abun nan, Zainab, ita ne aka ɗaura aurenta a sama, ba a Najeriya ba, ba a Afirka ba, ba a Ghana, a Togo ko Burkina Faso ba, ko a Mali ba.
A wani sura A wani sura aka ba da labari?
Wane ne zai faɗa? Tambaya na biyu kuma yanzu, na uku. Wa za ta faɗa a wani sura aka ambata? Kawai a faɗa suran. Ina take? Ga wata nan mai niƙab, tashi mai niƙab. Kin san wuta na kashe min ido. A takbir. A ta zo ta karɓi 1000. A ba za ki zauna ba, ai dole a baki wannan, kin yi ƙoƙari. Suratul Ahzab. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, a bata. Wannan ɗaliba kenan. Allah ya ƙara dubu dubun ilimi. A Suratul Ahzab ne aka ambata. Kace wai menene a cikin Alƙur'ani?
قالوا أضغاث أحلام.
Suka ce wannan wato yaye-yaye mafarki ne na sanyin asuba.
وما نحن بتأويل الأحلام بعالمين.
Mu ba ma fassara mafarki na yaye-yaye, ruɗin mafarki mu ba ma fassarawa.
وقال الذي نجا منهما وادكر بعد أمة أنا أنبئكم بتأويله فأرسلون.
Yawwa.
وقال الذي نجا منهما.
Wanda ya tsira daga cikin waɗannan da ya fassara musu mafarki sai ya ce,
وادكر بعد أمة.
Bayan wato mutane masu kowa ya kawo nashi ya ce sanyin asuba, bayan an ɗan matsa sai ya ce,
أنا أنبئكم بتأويله.
Wato zan ba ku fassarar wannan mafarki.
فأرسلون.
Amma sai an aike ni.
يوسف أيها الصديق أفتنا في سبع بقرات.
Sai ya ce Yusuf.
يوسف أيها الصديق أفتنا في سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات.
Gaskiya ne.
لعلي أرجع إلى الناس لعلهم يعلمون.
Aya na nawa ne wannan? Wa za ta faɗa a take? Aya na nawa ne? Bata kalli Ƙur'ani ba, a bata 1000. A takbir. Aya na 46 a bata, gaskiya ne. Aya na 46 ne muke kai yanzu.
Ce wai me?
يوسف أيها الصديق.
Sai ga wannan wanda yake shayar da sarki wato kayan ruwa, sai ya ce wato Yusuf gashi nan ya shiga prison, an bar su an shiga, ya zo da takarda, an ba su izini kamar yadda na bayani. Saboda haka sai ya ce, Yusuf abokina wanda muka zauna da kai a cikin prison,
أفتنا في سبع بقرات.
Ka bani fassaran wato labari gami da shanu guda bakwai.
سمان يأكلهن سبع عجاف.
Ramammun shanu gambaye suna haɗe ƙosasshun shanu, ka bani fassara.
وسبع سنبلات خضر.
Ga wani wato zangarniya ya cika da 'ya'ya mai kyau.
وأخر يابسات.
Ga wannan kuma karmami ne, bai yi zangarniya ba.
لعلي أرجع إلى الناس.
In ka bani fassaran wannan mafarki, zai yi in koma in gaya ma mutane.
لعلهم يعلمون.
Dalilin fassaran nan zai yi su sani, su ma su gane.
قال تزرعون 7 سنين دأبا فما حصدتم فذروه في سنبله فذروه في سنبله إلا قليلا مما تأكلون.
Gashi nan Yusuf ya gaya masa labarin, ya tashi yanzu ya zo gaban sarki. To gashi nan yana gaya ma sarki. Me ya ce ma sarki?
قال تزرعون 7 سنين دأبا.
Ya ce to ku tafi ku je ku yi noma shekara 7.
فما حصدتم فذروه في سنبله.
In kun yi noma, ku barta a jikin zangarniya, abinda za ku abinda wato ku bar a hatsin a jikin zangarniya.
إلا قليلا مما تأكلون.
Sai dai ku sussuka ɗan kaɗan wanda za ku yi amfani da shi, shine za ku sussuka, sauran ku bar shi a rumbu.
ثم يأتي من بعد ذلك سبع شداد يأكلن ما قدمتم لهن إلا قليلا مما تحصنون.
Idan shekarun fari kuma ya zo,
ثم يأتي من بعد ذلك
sa'an nan bayan wannan akwai shekaran da zai zo,
سبع شداد.
Wato shekaru masu tsanani guda 7.
يأكلن ما قدمتم لهن.
Za ku ci ne irin abin da kuka yi rizabin tattali.
إلا قليلا مما تحصنون.
Wato wannan aka ce Annabi Yusuf shine wanda ya fara koyar da yadda ake ɓoye hatsi ko? To yanzu bari mu je mu ji dai, saboda mu ji sai mu ɗaɗɗauko wani labari, maganganun da malamai suka faɗa, malaman tafsiri da malaman shari'a da malaman fuqa'a, sai mu ɗauko labar maganganunsu mu ji yaya aka yi abun. Mu je mu ji a Ƙur'ani yanzu.
إلا قليلا مما تحصنون. ثم يأتي من بعد ذلك عام فيه يغاث الناس وفيه يعصرون.
To bayan shekara 7 ɗaya, 7 biyu, shekara 14 ko? To shekara na sama za a yi muku ruwan sama, zai zama akwai aminci, akwai nitsuwa, akwai jin daɗi. Me?
ثم يأتي من بعد ذلك عام فيه يغاث الناس وفيه يعصرون.
Shine muka faɗa.
وقال الملك ائتوني به فلما جاءه الرسول قال ارجع إلى ربك قال ارجع إلى ربك فاسأله ما بال النسوة اللاتي قطعن أيديهن إن ربي بكيدهن عليم. وقال الملك ائتوني به.
Sai sarki da aka fasara mishi sai zuciyar shi ya sake, sai gane tabbas wannan shine, hankalin shi ya kama. Sarki an gaya masa cewa za a shiga fari a Misra, shekara 7 ba za a rasa abinci, kayan gona duk zai bushe ko ina. Don haka wannan shine fasara mafarki da ka gani na zangarniya da waɗannan shanu da suka fito daga Nil ɗin nan. Don haka sai sarki ya je ce, kai, wannan mafarkin nan, wannan ya san masarar mafarki, ku je ku zo mini da shi, a fito da shi, a sake shi kawai yanzu, a zo mini da shi gabana. To shine Allah a nan yake cewa ituni bi, ku zo mini da Yusuf din.
فلما جاءه الرسول.
To lokacin da ɗan aikin sarkin ya je prison ɗin, sai ya ce masa me?
قال ارجع إلى ربك.
Sai ya ce ma Annabi Yusuf, habbabal malik, ka amsa kiran sarki. Sai Yusuf ya ce masa irji ila rabbi, ka koma zuwa ga uban ɗakinka, wato ga shugaba, wato shine wannan Walidu bin Rayyanu bin Waliki bin Ambaliki, koma ka tambaye shi.
فاسأله ما بال النسوة اللاتي قطعن أيديهن.
A tambaye, ka ce ma sarkin ya tambayi matan da suka yanke hannayensu ɗin nan, a tambaya menene gaskiyar labari, don kan fito a dinga nuna ni da baki haka ko shi nan shi ne. A'a, a tambaya menene gaskiyar labari.
إن ربي بكيدهن عليم.
Game da kaidinsu Ubangiji na ya sani, ba gaskiya ba ne. Me ya faru?
قال ما خطبكن إذ راوتن يوسف عن نفسه؟
To yanzu sarki.
قلنا حاش لله ما علمنا عليه من سوء. قالت امرأة العزيز الآن حصحص الحق. أنا راودته عن نفسه وإنه لمن الصادقين.
Me ya faru?
وقال الملك ائتوني به.
Sai sarki ya ce a zo da Annabi Yusuf.
فلما جاءه الرسول.
Lokacin da ɗan aike je samu Yusuf ya zo, Yusuf ya ce a'a.
قال ارجع إلى ربك.
Ka koma ka gaya ma shugaba ce.
فاسأله ما بال النسوة.
A tambaye matan nan da suka yanke hannayen.
اللاتي قطعن أيديهن.
Wacce suka yanke hannayensu.
إن ربي بكيدهن عليم.
Game da kaidin mata Ubangiji na ya sani.
قال ما خطبكن إذ راوتن يوسف عن نفسه؟
To shine sai Walidu bin Rayyanu bin Waliki bin Ambaliki sai tara matan. Na ce muku Kitifir ya rasu ko baban shi tunda ya hau kaga ya mutu ko? To yanzu jatumarsa tana nan, amma da wannan sauran matan duk suna nan. To sai ya tara su. Da ya tara su ya ce, kaga zaliyan nan, zalikan, kaga a gidansu take, ko ba haka bane? Matan abun nan, wato kanuwan, kaman a ce yar kanuwan jatumarsa ne, kun gane, ya sarkin Magarib. Saboda haka kaga dole akwai tambayoyi. Yace to ke, kaga in mutum, in kai shugaba ne, ana so ka yi adalci, ba ruwanka da wannan ɗanka ne, wannan abokinka ne, in wajen hukunci ya zo rufe ido ake yi. Yace to ke, gaya mana gaskiya, ba na son wani abu, gaya mana gaskiya, menene gaskiyar labari? To sai ta ce me ya tambaye?
قال ما خطبكن إذ راوتن يوسف عن نفسه؟
Sai ya ce musu, me za ku ce fi sha'ani Yusuf, cikin al'amarin Yusuf, sanda kuka ce ya neme ya yi lalata da ku, me za ku faɗa akan wannan labari?
قلنا حاش لله.
Suka ce tsarki ya tabbata ga Allah.
ما علمنا عليه من سوء.
Kaya mu ba mu ga wani mummunan aiki ta tare shi ba, kawai ya fito ne da abin nan da lemu ya zo ya aje a gabanmu ya juya, mu ba mu bai komai, bai magana da mu ba, bai ce komai ba, ya juya kuma ya tsaya, bai ce komai ba, mu tsarki ya tabbata ga Allah.
قالت امرأة العزيز الآن حصحص الحق.
Sai wannan Zalika lokacin ita ma ta tsufa, ga jiki ya fara hanyoyi ya fara tafiya. Waɗannan matan sauran su ma sun tsufa, wato tsufa ya babbayyana, abubuwan da suke gadara da shi duk ya fara kokomaɗewa. Saboda haka shikenan sai ta ce al'ana hasasul haq, yanzu zan faɗi. Sai ta tashi, yana zaune sarkin, ga matan nan guda abun nan ba wanda ta mutu, tana nan amma sun tsufa. Sai ta ce al'ana hasasul haq.
الآن حصحص الحق أنا راودته عن نفسه.
Ta ce yanzu zan faɗi gaskiya. To da me ta faɗa? Ta ce yanzu zan faɗi gaskiya, ni ne na neme shi da kaina.
وإنه لمن الصادقين.
Tun da ka ce gaskiya za mu faɗa, lalle Yusuf yana daga cikin masu gaskiya, bai neme mu ba.
ذلك ليعلم أني لم أخنه بالغيب وأن الله لا يهدي الكيد الخائنين. ذلك
Yi haka ne don Ubangiji ya sani.
أني لم أخنه بالغيب.
Ko Liya'lam, wato Yusuf ya sani, ko kuma don mai gidanta ya sani. Wanda su malamai haka suka fassara, ina fata an gane. Na yi haka ne don a sani cewa lokacin waɗansu sun ce don mai gidanta, saboda mai gidana don kar ya ce in baya nan ina ha'intan shi, don ga asiri ya tono. Na yi haka ne don mai gidana ya sani cewa ba na ha'intan shi in baya nan. Haka waɗansu malamai suka fassara. Kuna ganewa ko? Za ku ga irin waɗannan, don ku ɗalibai ne shi yasa na irga waɗannan. Sai ya ce me?
وأن الله لا يهدي كيد الخائنين.
Lallai shi Ubangiji baya shiryar da masu kaidi, masu ha'inci, baya shiryar da su.
وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. إن ربي غفور رحيم.
Me ta ce to?
وما أبرئ نفسي.
Ta ce na yi wannan maganan ban yi don in tsarkake kaina ko na wanke kaina ba, barantar da kaina cewa ban yi wannan ba, na faɗi gaskiya.
إن النفس لأمارة بالسوء.
Innan nafsa, lallai ita rai, la'ammaratun bisu, wato rai da kuke ganin nan, kowace rai fa tana so ta aikata sharri, tana so ta aikata sabo, tana so ta aikata mummunan abu. Amma duk ran da ka gani bai aikata sharri ba, bai aikata sabo ba, bai aikata mummunan abu ba, bai aikata zunubi ba, me?
إلا ما رحم ربي.
Sai wanda Ubangiji ya masa rahama.
إن ربي غفور رحيم.
Amma wannan laifin da na aikata ma, Ubangiji gafurur rahim, Ubangiji mai gafara ne, ya yafe mini.
وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي فلما كلمه قال.
Wato sai sarki ya ce a zo da, to tun da muna ji wannan bayani, sai ya ɗibe su, sai tafi da su prison, sai ya kai su prison. To nan malamai, akwai wani babban malami wanda ake kira shi, ga sunan shi nan, Muqatil ibn Sulaiman at-Tayyara, babban malami ne, yana da tafsiri, yana da babban malami ne. Yace a cikin tafsiri shi yayi magana, ya ce ba sarakuna su ba a kulle su inda ake kulle ordinary ire-iren talakawa irinmu, inda za a kulle mu, to su sarakuna ba a kulle su a wurin. Ko Saudiyan nan akwai gida a Jidda, babban gida, gidan sarauta. Duk wanda kuke ji in an ce wai an kama shi daga cikin masarauta, wai an kama 'yan uwansu masarauta ɗin an aje su, a'a, house arrest ake aje su. Gidan akwai komai da komai, babban gida ne yana Jidda, komai da komai da ka sani akwai. Za a je a aje ka ne in kai tun da kana daga cikin wannan mutanen king makers din, kana daga ciki, sai a je a aje ka. Kai dai ba za ka fita waje ba, ba za ka je yawo ba. Su sarakuna manya inda ake kulle mutane, ko inda EFCC suke kulle babban mutum, ba wai inda za su je su kulle inda ake kulle kowa da kowa ba ne. Za a je a aje ka ne wurin za a aje maka komai da komai, akwai carpet, akwai kujeru, akwai komai da komai, ba wani abu. Amma kai ba za ka fita ba, waya ne ba za a baka ba sai an ga dama. Ina fata an gane. Kun gane ko? Ha, wanda suke bi social media, ko shugaban kasa ne irin wanda ake cewa an galibi ai inda ake aje su ba za ka hada irin inda za ake aje talakawa kowa da kowa ba. Kun gane? To wuraren ne shi wannan babban malamin shi aka yi faɗa wannan magana. Saboda haka sai aka ɗiba wannan matan, tunda ai matan manyan mutane ne, in an je an aje su a cikin inda talakawa suke kowa da kowa, ai zai zama abun kunya ne. Shi babban mutum a faɗa ma ya yi laifi, wannan ma azabtarwa ne. Kun gane? A faɗa ma ya yi laifi azabtarwa ne, ba ma sai an je an kulle shi, an sa mishi ankwa, an mishi kaza, an mishi kaza ba. A'a, a faɗa in public cewa ya yi laifi, talakawansa su ji ya yi laifi, to wannan ma an azabtar da shi. Gara ma zai gwammace ma da a faɗa ma talakawansa su sani, gara a je a kulle shi ma ya ji wahalan, babu talakawan ba su san an kulle shi ba. Kun gane? Saboda haka abin da ya faɗa kenan. Sai aka je aka aje su a wurin da aka aje su. To kun ga akwai kanuwan mamansa, jatumarsa. To aka zo aka yi magana, kaga jatuman ma ba za ta yadda ba. In an ji magana lokacin ya yi amfani da mulki, ya ce a kai su. To kaga an kai su ko awa ɗaya ne, kaga dai an kai su ko. To mai yiwa jatuman Tunda ai Zalika kanuwar jatumarsa ne, to mai yiwa za a zo a roƙa a ce a ranka daɗe, kaga an bar shi dai ya cika. Sarki ba a dakatar da shi in zai kai hukunci, sai ya kai tukuna, in ya zo sai a ji a roƙa kuma sai a dawo. Kun gane? Saboda isan mulkin kenan. Saboda ka to ya bayar an kai su, to daga baya aka roƙa sai aka dawo da su. To da aka dawo da su, to yanzu ga Annabi Yusuf, yanzu an ce a zo da Annabi Yusuf. Ga faifayin a cikin Alkur'ani, ya ce a je a zo da Yusuf, ni zan wanke shi. Kuma ai wankewan farko matan sun faɗi gaskiya, na gane bai da laifi. Na biyu, ai na ɗan sa su a prison, amma sun fito, irin house arrest ɗin nan, kun gane, na sa su. To yanzu ya zo da kaina, ni Walidu bin Rayyan bin Waliki bin Ambaliki zan tsarkake shi. Me ya faru?
وقال الملك ائتوني به.
Sai sarki ya ce a zo mini da Yusuf.
أستخلصه لنفسي.
Zan tsarkake shi da kaina.
فلما كلمه قال إن فلما كلمه
Yayin da ya yi magana da shi,
قال إنك اليوم لدينا مكين أمين.
To ya zo an aika za a je a fito da shi a prison. Mutanen prison kuma suka ce, Yusuf, mun ji daɗin zama da kai, ga prison nan ya gyaru, ga tsafta, ga shi ba a dokel dokel a ciki, ga abinci kala kala masu daɗi muke ci a ciki. Yanzu Yusuf zaka tafi, me za ka yi mana ka bar mana tarihi? A wani ƙauli sai aka ce Annabi Yusuf sai ya ɗaga hannu. Suka ce ba zai fita ba sai ya musu addu'a. Sai ya ɗaga hannu ya ce, ya Allah, na roƙe ka, mutanen da suke prison, in abu ya faru a ƙasa da prison ɗin yake ciki, to kafin mutanen gari da suke waje suke shan iska su gama sanin labari, mutanen prison su gama jin labari, su ma su ji labari. Don haka in abu yana faruwa a gari, kafin ku mutanen gari ku da kuke waje ma ku gama sani, wallahi mutanen prison tuni suna da labarin. Addu'an Annabi Yusufa ne. Daga nan Annabi Yusuf ya yi wanka, ya canja kaya mai kyau. Shikenan sai Annabi Yusuf sai ya taho. Yana zuwa sai ya zauna a gaban sarki. Yana gani sai ce, ah, shi ya manta ma da shi. Ya ce, ah, ba kai ne da muke zama da kai a fada ba? Ya ce, eh, ni ne. Ta, to ya an kai haka? Ya ce, to kai haƙuri, zan tsarkake ka da kaina. Wannan mahaifina ne ya kai ka, kuma na yi bincike a wancan, ga laifuffuka sun faɗa da kansu, kai baka ce komai ba, ko magana ma baka yi ba, baka yi laifi ba. Don haka yanzu abin da kake so, me kake so na baka? Me kake so na baka? Sai ce me?
قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم.
Sai ce to ina so a bani mai kula da abinci na cikin wannan ƙasa, da mai kula da abinci waɗanda mutane ma za su shigo cikin ƙasa, a bani, saboda na san wannan fari zai faru. To tunda zai faru, a bani wannan, na ƙware ta wannan, a bani zan shirya shi. Sai ya ce, ku saurara ku ji, bari in yi bayani kafin na ci gaba da bayani da fasara. Sai Annabi Yusuf a take sai ya yi artist, wato architect ne shi, sai ya yi zane. Da ya zana, abu na biyu ya yi zane inda za a aje hatsin. Na biyu ya tashi ya sa ya yi census, shine ya yi census, kun gane, aka yi ƙidanya, ma'ana ya gane adadin mutanen da suke Misira, ya gane adadin waɗanda mutanen Misira, adadin abincin da zai ishe su. Na biyu, na uku, ya ce a ɗan tsaya tukuna, bari ya je ya yi survey. Ya tashi daga cikin garuruka da ya je ya fara duddubawa, amma asali inda Annabi Yusuf yake zaune a lokacin da wannan abun ya faru, inda capital city din yake, capital city din wato a lokacin, wato shine Ramses, wato shine inda asali capital city din lokacin da Annabi Yusuf yake da rai, a wajen din Annabi Yusuf yake zaune. Amma yanzu ana kiran shi Sharqiya yanzu, amma wancan lokacin da yake da rai a wancan wajen ne capital city. Sai kun san kuma Misira, Amalikawa sun mulki Misira, daga nan Kibdawa sun mulki Misira.
Sai aka zo har yanzu mutanen Haƙus. To waɗannan su ne yanzu suke tafiyar da Misira. To daga nan sai Annabi Yusufa ya yi wani abu guda ɗaya. Abin da ya yi, sai ya tafi, ya je zai dudduba waɗansu wurare, ina ne da ina ya kamata a yi rumbu na hatsi wanda za a aje inda zai zama da sauƙi ma mutanen Misira. Sai na farko sai ya tafi wani wuri wanda ake kira Aziziya. Sai ya tafi wani wuri wanda ake kiran shi Aziziya. Aziziyan nan wato yana kusa da wato a pyramid Aziziyan nan. Sai ya je wajen ya duba, sai ya ga wajen bai yi ba. Ya sake tafiya, sai ya tafi wani wuri wanda ake kiran shi Aksar. Aksar, ya duba ya ga Aksar ɗin, a lokacin shi ana kiran wajen Aksar inda ya je duba, amma a yanzu wajen, a yanzu a geography a yanzu ana kiranta Ɗayiba. In kun tambaya a Misar ku ce ina ne, wani wuri ne Ɗayiba, in kun je to za a nuna muku. To yanzu shine wajen a yanzu, a yaren yanzu, ma'ana a maganan yanzu. To daga nan Annabi Yusuf sai ya sake tafiya wani wuri ana kiran shi Ɗamilat. Sai ya tafi wurin. Da ya je wurin ya duba. To daga nan sai a Ɗamilat ɗin nan a yanzu, a da lokacin shi Ɗamilat ake kira, amma a yanzu sunan wajen ana kiran shi Joshon. Joshon, wato wurin da Annabi Yusuf, yanzu sunan wurin kenan a wancan lokaci. To Annabi Yusuf daga nan wuraren da ya duba ina ne zai zama tsakiya, inda in ka fito daga arewa za ka zo ka karɓi hatsi ba wahala, in ka fito daga kudu za ka zo ka karɓi hatsi ba wahala, in ka zo daga yamma za ka zo ka karɓi hatsi ba wahala, in ka zo daga gabas za ka karɓi hatsi ba wahala. Sai ya zaɓi wurin da ake kiran shi Aksar. A Aksar ɗin aka yi wannan rumbu ɗin. Rumbun kuma da aka tashi za a yi rumbun, sai aka yi rumbu mai hawa bakwai. Ina irin abin da ake yi a airport, za ka ga daga ƙasa an tsuke shi, daga sama kuma an buɗe shi kaman gida. To in ba ku gane wannan ba, kaman waterboard, za ku ga an yi wani ɗaki ya tafi a tsoke, daga can kuma a buɗe shi ya zama randa babba. Kun gane? Amma sai ya yi shi, ya zana, ya gama zanen, sai ya yi shi mai hawa bakwai. Hawa ɗaya shine shekara ɗaya, tunda yunwan shekara 7 ne. Hawa ɗaya, wato a hawa ɗaya shine za a aje abincin shekara ɗaya a sa alama. A hawa na biyu za a aje abincin shekara 2 a sa alama. A hawa na uku za a sa abinci a sa a yi. Kuma abun mamaki, da aka gina a shekara 2 kafin a fara farin duka ya yi zanen, ya yi ƙidanya, ya ƙirga mutane, ya gane adadin mutanen da za a ba su taimako da mutanen da in fari ya zo ga yadda za su yi. Daga sama ake zirawa. In an zira hatsin, hatsin sai ya gangaro ƙasa na shekara ɗaya kenan. Sai a zira, sai ya gangaro, sai ya zama na shekara 2 kenan. Sai a zira daga sama, sai ya gangaro ya zama na shekara 3. Sai a zira har sama, har hawa na bakwai ɗin. Ƙofar da aka zira nan sai aka yi seal ɗin shi, aka yi seal ɗin shi, wato inda babu iska zai shiga. Kaga wanda aka fara zira wannan ta ƙasa ake ɗibawa. In an zira, wanda aka fara zirawa shine zai fita. Akwai alama, in ya kai na shekara ɗaya za su gane abincin shekara ɗaya ne. Kun gane? Sai aka haka ya dinga yi. Kuma Annabi Yusuf shine ya fara yin inshora. Inshora kan ba inshora kan dukiya, abinda zai saving ɗin dukiyarka ba, cewa in ka yi asara kaza ba. To duk wanda ya yi noma, in dai ya ba ma gwamnati na Misira lokacin Annabi Yusufa, in ya ba shi ajiyan hatsi, to ko hatsin ya ɓaci, gwamnati ita ne za ta yi inshoran, ita za ta biya ka kai. Wannan shi ya fara yin inshora. Subsidy, taimako, idan kana noma ka ba da ajiyan hatsi mudu 50 ko buhu 50, to a shekara 7 nan in ka zo za a tambaye ka menene za ka saya, nawa ne gidanka suke ci a kowane wata ko a wani shekara, nawa kuke ci a gida. Sai ka ce to na zo abincin gidana ana cin abinci buhu 20 ko buhu 10. To sai ya ce to ba za a baka abun nan ba, za a baka kaza kyauta gwamnati, kaza kuma za ka saya da kuɗinka. Kun gane? Abu na uku, na huɗu, Annabi Yusufa shine ya fara rizabin karmami. Karmami, saboda ai an shiga fari, dabbobi, ƙananan dabbobin gida me za su ci? Ai ba abin da za su ci. Shi ya fara koyarwa, ya ce to kayan in an yi noma, karmamin ga yadda za a aje shi, yadda za a aje domin a dinga ba ma dabbobi.
Ku kuma masu maganin gargajiya, akwai sabara. Sabara baya fitowa sai da damuna, ko ba ka bane? Tafasa baya fitowa sai da damuna. Gasaya baya fitowa sai da damuna. Kai, har lalo ma in ba na lambu ba sai da damuna. To ku ɗiba ku busar da shi ku aje. In za a yi magani da lalo, ku ba da lalo. In za a yi magani da sabara, ku ba. Na muku yadda za ku gane ne, ku yi magani da sabara. Kuma Annabi Yusuf sai ya mai da noman, ya ce gwamnati ta yi noma, su ma mutane su yi noma. Sai yana yin yadda zai tara hatsin, sai yana yin noman rani da noman damuna na gwamnati, tana noman rani, tana noman damuna. Su waɗannan bokaye, ku bi ni bashi, da waɗanda ba su yadda da Annabi Yusuf ba, 'yan tsiraru, da wani wanda Annabi Yusuf mutumin ya yi sata, Annabi Yusuf ya nuna yadda za a yi a kama shi, ya ce a rufe shi fiskansu. In an rufe fiskansu, a bashi takobi. In an bashi takobi, mutane guda bakwai ku yi, mutane sun yi sata, wannan ya ce wannan ne ya sata, wannan ya ce wannan ne ya sata. Sai Annabi Yusuf ya ce a ɗaure fiskan kowa. Da ya ce a ɗaure fiskan kowa, sai Annabi Yusuf ya ce to yanzu duk wanda na sare shi da takobin nan shine wato ya yi satan nan, wato duk wanda na cire kansa shine ya yi satan nan. Kun gane ko? Sai ya zare takobi kafin a ɗaure idonsu, kiyan aka ga takobi na walƙiya. Sai ce to a ɗaure idonsu, kowa ya juya baya. Aka ɗaure idonsu kuma kowa ya juya baya. Sai Annabi Yusuf in ya zo sai ya buga a bayan ka, ya ce in ya buga takobin, to ai kana jira a fille kanka. In ya buga sai ya wuce. To da ya buga a na farkon, ashe shine ɓarawon. Sai ce karka cire wuya na, ni na ɗauka, karka cire wuya na, ni na ɗauka. Annabi Yusuf ya ce to a kai shi prison. To gobe in mun zo za mu ji maganganu da abun da wallahi ba ƙaramin ilimi ba Annabi Yusuf yayi ma duniya. Allah ya muku albarka. Allah ya zana da Najeriya lafiya. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. A sarkin musulmi, Allah maɗaukar sarki ya masa albarka. Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Sarkin Zamfara, Allah ya mishi albarka. Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Allah ya ji kan sarkin Gobir, Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya ji kan Allah, Allah ya ma sarkin Kebbi albarka. Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Sarkin Kano, Allah ya masa albarka. Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Sarkin Zazzau, Allah ya masa albarka. Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Sarkin Katsina, Allah ya masa albarka. Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Sarkin Jigawa, Allah ya masa albarka. Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Gumel, Allah ya masa albarka. Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Sarkin Gombe, Allah ya masa albarka. Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Sarkin Taraba, Allah ya masa albarka. Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Shehun Borno, Allah ya masa albarka. Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Allah ya sa a yi kyakkyawan ƙarshe. Sarkin Adamawa, Allah ya masa albarka. Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Sarkin Yobe, Allah ya masa albarka. Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Sarkin Nasarawa, Allah ya masa albarka. Sarkin Lafiya, Allah ya masa albarka. Allah ya ji kan sarkin Odige, Allah ya ji kansa da rahama. Allah ya gafarta mishi. Allah ya ramce shi. Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Bala Usman kenan. Mutumin mu ne, mutumin kirki. Ismaila ma ya san shi. Sai sojojinmu na Najeriya, sai matan aure, sai zawarawa, sai samarinmu na Najeriya da na Afirka da na Asia. Allah ya muku albarka. Duk wanda yake da bukata a cikin gidan duniya, Allah ka biya masa. Allah ka ba mu aljanna. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Masu aikin social media na wannan karatu, Allah ya muku albarka. 'Yan sandanmu na Najeriya, Allah ya musu albarka. Da ɗan sandanmu Rabi'u Ɗangata, Allah ya masa albarka. Hamza Edito Lawan Nomo, Allah ya muku albarka. Hamza Muktar ya Musa, Allah ya maka albarka. Faisal Muktar ya Musa, Allah ya maka albarka. Da Abdulrazak, Allah ya maka albarka. Da Principal, Allah ya maka albarka. Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Alaramma Musa Indin baban karatu honorable, Allah ya maka albarka. Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah rufa mana asiri duniya da lahira. Wa akiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin.